Barka da zuwa YouTube channel ɗin Deen Creatives. A yau zan gwada muku yadda ake amfani da KineMaster a haɗa kalan wannan bidiyon. Oops, muna kiransa da cinematic video wanda yana da sauƙin haɗawa. So kafin mu ci gaba dai, duka templates ɗin da zan yi amfani da su wajen yin wannan bidiyo ɗin na ajiye muku link ɗin da zai kai ku directly ku yi downloading ɗinsa a description ɗin wannan bidiyon. Saboda haka bayan kun gama kalla, kar ku manta ku duba link ɗin saboda ku yi downloading, kuma sai ku haɗa ku ga me za ku fito da shi. Sunana Din daga Deen Creatives. Idan wannan shine farkon lokacin da kake zuwa YouTube channel ɗinmu, kar ka manta ka danna mana like kuma ka yi subscribing, ka danna alaman ƙararrawa, ka yi commenting domin samun sanarwa a duk lokacin da muka sake sabon videos kalan waɗannan. Saboda haka mu je daga ciki.
Yanzu abin da za mu fara shi ne mu danna create new, sai mu zaɓa 16:9, sai mu danna next, sai mu zaɓa baƙin image. So sai mu danna layer mu, sai mu shigo da text, duk rubutun da muke so mu yi. Misali dan rubuta hello. So yana da kyau mu canja kalan style ɗin rubutunmu, font ɗinmu. Zan saka wannan rubutu black ɗin. So in baka da wannan font ɗin, kar ku manta za ku iya shiga asset store, nan shine asset store, saboda ku yi downloading ɗin font ɗin da kuke so. So bayan mun saka wannan hello ɗin, mun ɗan ƙara girman shi, abin da za mu yi next shine mu danna layer, sai mu shiga media saboda mu ɗauko template guda ɗaya. Wannan template ɗin kenan, bari muku play preview saboda ku gan shi. So wannan template ɗin idan muka ɗauko shi haka, abin da za mu yi shine sai mu cike shi. In mun cike shi da screen ɗin, sai mu je blending, sai mu blending to overlay to multiply, sai mu blending to multiply. So yanzu bari in play ku gani. Good, kun ga ya fito mun da kyau, ya ce hello. So bayan mun yi wannan, sai mu yanke wannan, sai mu trimming ɗinsu to right of playhead, trim to right of playhead. So yanzu bari in play, kun gan shi a haka. So next abin da za mu yi shine sai mu exporting ɗinsa. Bayan mun yi exporting ɗinsa, za mu dawo sai mu canja wannan text ɗin zuwa kuma abin da muke so, duk abin da muke so. Hello, do you want to learn? Sai mu sa OK. So da mu rage size ɗin saboda ya cike gurin. So yanzu bari mu play mu gani. Do you want to learn? So kamar yadda kuka gani, da ku ga ba gaba ɗaya rubutun ya fito ba. So abin da za mu yi shine da mu yi tapping akan shi wannan a template ɗin, sai mu ƙara girman shi da hannu biyu. Good, in muka ƙara girman shi, kun ga komai ya fito. Good. So next thing shine shi ma sai mu yi saving. So haka za mu yi ta yi, haka za mu yi ta yi har sai mun rubuta duka abubuwan da muke so mu rubuta. In kana so ka rubuta shi da yawa ne. So bayan ka wannan, abin da za ka yi shine sai ka fita. Bayan ka saka su, ka yi rubutun iya yanda kake so kenan. So sai ka dawo create new kuma ka zaɓi 16:9, sai ka danna next. So abin da za a yi shine yanzu template ɗinka za ka ɗauko a matsayin media, wannan template ɗayan gashi nan. So kar ku manta na ajiye muku komai a description ɗin wannan bidiyon. In kuka je za ku ga link ɗin da zai kai ku inda za ku yi downloading ɗin duka waɗannan abubuwa. So kuna danna kawai sai dai kai ku je ku yi downloading. Yanzu bari mu play preview mu gani. Good. So yanzu abin da za mu yi shine mu danna layer, mu je media, sai mu ɗauko waɗannan abubuwan da muka yi exporting ɗin. Ga hello ɗina na farko, in sa shi ya cike wajen. In ya cike screen ɗin, sai in je blending, sai in blending to screen. That's all. So yanzu bari in play.
Kun ga ya fito hello. Good. A yanda yake tafiyan nan, sai in koma media, sai in sake ɗauko wancan shi ma ɗin in cike screen ɗin. In na cike screen ɗin, sai in je blending, sai in blend to screen shi ma. That's all. So yanzu bari mu gani. Good. So haka za ka yi ta, haka za ka yi ta, ka yi ta kawo kana saka har sai ka ji ka rubuta duka ko kuma ka saka dukkan abubuwan da kake buƙata. So bayan ka haka, sai ka exporting ɗinsa. So za ka iya yin sa har zuwa 30 minutes, 1 hour, 1 minute, iya yanda kake so dai. So sai ka danna wannan exporting ɗin, sai ka exporting ɗinsa. Wannan shine ƙarshen wannan tutorial ɗinmu.